Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Ina ne nan da kansa ya bani ƙwarin gwiwar shiga fim, kuma da kansa yake ɗauka ta yana kai ni location kafin mu rabu. Amma yanzu ba zan yarda na auri wanda zai ƙyale ni na yi fim ba. Duba da yanayin yadda ci gaba da fim ɗin nake hangen cewa kamar wata babbar cutarwa ce ga rayuwar matar aure. A cewar jarumar Hafsa Abubakar yayin da a shirarta da Freedom Radio. Lallai babu shakka fitowar wannan magana daga bakin wannan jaruma ta masana'antar Kannywood ya ba da mamaki ƙwarai da gaske. Duba da yanayin yadda ake hangen sauran mata yanzu haka na masana'antar Kannywood ba damuwarsu ba ne domin su shiga fim kuma su ji suna son fim ɗin koda suna ɗakin mijinsu, wanda har za ga suna kwaɗeta da cewa su fito daga ɗakin mazajen nasu, wannan suke ganin shine ci gaba a wajensu. Lallai babu shakka wannan lamari, wannan kuma firar da ake da wannan babbar jaruma Hafsa Abubakar ya bawa mutane dama da kuma matan aure damar cewa idan dai suna ɗakunan mazajensu su riƙe aurensu, duba da yanayin yadda ake hanke da kuma tunanin cewa riƙe auren nasu shine wanda zai zama abu mafi muhimmanci dangane da rayuwar waje da suke hange, wacce suke ganin cewa kamar ita ce wacce take wacce za ta haskaka masu ci gaba da rayuwa da kuma zama a duniya. Lallai babu shakka wannan ba shi ba ne. Idan kin samu kina ɗakin mijinki, kin yi aure, kin rufa kanki asiri, to fa ki zauna da mijinki kalau cikin lumana. Wannan shine abin da zai fishe ki har wajen Ubangiji. Sai dai waɗansu kuma suna ganin cewa wannan jaruma ta fito ta yi wannan fira ne domin kawai ta nuna wa mutane da kuma duniya cewa ita gwana ce wajen kula da aure kuma wajen riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma ƙalubalen da ake mata ba wannan ne abin da ya kamata a ce mutane sun mata ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene mutane suke faɗa akan wannan jaruma, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran, musamman ita wannan jaruma da take ganin cewa kamar ta tsallake rijiya da baya. So tari dama irin wayannan matsatsalu sukan faruwa musamman a cikin masana'antar ta Kannywood, ta yadda za ka ga waɗansu matan sun yi aure kuma sun fito daga ɗakin mazajen nasu, wanda za su ci gaba da yin harkar ta fim. So tari kuma yana faruwa ka ga mace tana tsaka da samun ɗaukakar ta sai ga an ji rana tsaka ta ya aure. Sai dai an fara bincike haƙe da gano cewa ai mafi akasarin jaruman na masana'antar Kannywood waɗanda suke da aure kuma suka fito daga ɗakin mijin nasu domin fim, an tabbatar da cewa dama can ba sa son auren, kawai dai sun yi ne domin ganin cewa wasu ƙalubalance-ƙalubalance da suke taso musu, watakila idan suka yi auren hakan zai lafa a gare su. Waɗansu jaruman ane masu gori da cewa sun girma sun girma amma ba su taɓa yin aure ba. To irin wannan ƙadarin suke so su karya ta yanayin yadda waɗansu suke ganin cewa ba su zauna a ɗakin mazaje ba, ballantana su san daɗin aure kuma da rashin daɗin aure. Musamman a wannan lokaci da muka hango ɗaya daga cikin manyan jaruman masana'antar Kannywood ɗin ta fito tana ba wa mata shawara a dangane da yanayin yadda take hange da ganin cewa rayuwar zaman aure ita ce dar, kuma ba ta fatan nan gaba mijin da za ta aura ya ci gaba da batta ta ci gaba da zuwa yin wajen fim ɗin. Duk da dai cewa idan dai har zai battan za ta iya zuwa, duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa ai fim idan ya shiga jinin jikinka to babu shakka babu yadda za ka yi yake ce sai dai ta Allah. To akan hakan ita take ganin duk mijin da za ta aura a nan gaba, idan dai har mutum ne mara son ci gaba da harkar fim ɗin, to lallai za ta samu ta yaki ce sabga fim ɗin a cikin zuciyarta.
Yayin da ake waɗansu surukatai ana ganin cewa wa in ba ba ne ƙwace mulkin Bazoum, ma'ana dai ƙwace mulkin shugaban ƙasar Nijar, wato dai Shi kansa Bazoum ɗin wanda ake ganin cewa ai ba zai yiwu a ƙwace mulkin nasa ba a mai juyin mulki, wanda yanzu haka kuma sai muka hango wasu hotuna tare da waɗansu rubututtuka waɗanda suke nunawa da cewa an ma fitar da sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin, ɗaya daga cikin manya-manyan sojoji kenan a ƙasar Nijar.
ta kawo ta auri wanda zai ci gaba da barin ta fim ɗin, babu makawa za ta ci gaba da yin harkar fim ɗin. Duk da ta san cewa mutuncin ya mace ɗakin mijinta, to amma kuma duk da haka ba za ta iya tsallakewa daga sharrin shaiɗan mai raya mata cewa ta je ta fim ɗin ba. Da ta riga ta saba tun tana budurwa, wanda kuma hakan yake ƙara mata ƙarfin gwiwar ci gaba da son da kuma ra'ayin yin fim ɗin. Wannan dai magana ce daga bakin Hafsat Abubakar, ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood.
Lalle babu shakka hakan ya cire wa mutane tantama a dangane da ƙwacewa Bazoum ɗin kujerarsa ta mulki.
Masu sauraron menene ra'ayinku, menene kuma tambishin ku a dangane da wannan magana ta wannan jaruma ta masana'antar Kannywood?
Sai dai har yau har gobe ana nan ana bincike akan ya za a gano inda asalin takamaimai ɗin Bazoum ɗin yake.
Amma.